Ka saka ta yin nadama. Ta ya za ka saka ta yin nadama? Shine ta ga cewa yanzu rayuwarka ta canza, ta ga cewa yanzu ka fi samun ci gaba sosai fiye da wanda take tare da shi yanzu, ta ga cewa yanzu rayuwarka ta canza ba kamar da ba, ta ga cewa yanzu abubuwa da dama a cikin rayuwarka sun sauya, ta ga cewa yanzu ka bambanta da da, ka bambanta sosai, rayuwarka ba kamar sauran mazaje take ba. Ya kamata ka nuna mata cewa a da ka kasance namijin da ba ta so, amma yanzu ka zan namijin da ba za ta taɓa iya samu ba. Har ma ta tsaya ta fara tunanin cewa wai shin wane ne wanda na sani a da, wanda na rabu da shi na komo da wannan, shine yanzu ya zama haka? Kai, gaskiya yanzu ya haɗu. Kana tare kai da ita, komai na tafiya daidai yadda ya kamata, sai a waye safiya sai ka lura cewa ashe akwai wani wanda take so bancin kai. Ya za ka yi kenan? A cikin irin waɗannan lokuta ne sai ku ga mazaje da dama sun rasa kawunansu, mutane da dama ba su san abin da ya kamata su yi ba cikin irin wannan lokuta. Ma'ana wadda kake so, idan yanzu ita kuma tana da wani wanda take so can na daban, ya za ka yi kenan? Sai ka ga wani ya ɗau wani mummunan mataki wanda bai kamata a ce ya ɗauka ba. Wasu suna ababe da dama waɗanda ba su ba ne kamata a ce sun yi idan irin waɗannan abubuwa suka faru da su. Yau a cikin wannan bidiyo zan gaya maka abin da ya kamata ka yi idan wadda kake tare da ita yanzu tana son wani bancin kai. Kafin mu fara bidiyon, ku danna like a ƙasa, domin na gaya muku bidiyon zai kasance na musamman ne. Abu na farko da ya kamata kai shine yarda da abin. Ba abin da zaka iya canzawa cikin wannan. Ta zo ta gaya ma cewa akwai wani wanda take so, ko da ma bata zo ta gaya ma ba, idan ka gane a cikin alamu cewa ga wani wanda take so, ya kamata ka yarda da abin da gaske ne take, domin ba za ta taɓa yi ma irin wannan wasar ba ta cewa tana son wani alhali kuma ƙarya ne. Domin a cikin soyayya duk lokacin da ka san da cewa abin da zaka faɗa zai yi ciwo ga abokin soyayyar ka ne, to kana ƙoƙarin nisantar wannan abin ne. Don haka ba za ta taɓa kuskuren gaya ma cewa tana son wani ba alhali kuma da wasa ne take. Kuma ba da wasa ne ba, a cikin alamu zaka iya gane idan da gaske ne ko a'a. Kana gane wannan, abin da kamata kai shine ka yarda da abin, ka yarda da abin da take gaya ma, ka yarda da abin da ka gani na cewa tabbas akwai wani wanda take so. Wannan shine mataki na farko. Ra'ayinta ne, idan ta so wani bancin kai ba za ka iya komai ba, wannan ra'ayinta ne. Akwai wani kuskure wanda nake ganin na faruwa a cikin soyayya. Ma'ana idan kana tare da mutum, ma'ana idan kuna soyayya kai da shi, soyayya nake nufi, sai gashi yanzu kun amince, kun kasance tare, komai na tafiya daidai yadda kamata. To kai a wannan lokaci sai akwai wani tunani wanda ke shigowa cikin kanka na cewa wannan mutum yanzu ya zama mallakin ka ne, duk abin da ka ce ne zai yi, za ka iya sarrafa shi yadda ya kamata, bai da 'yancin yin zaɓin kansa. Wannan kuskure ne. Idan kana yin mutum wannan, tabbas zai iya kasancewa haka, ma'ana ya kasance a ƙarƙashin ka, sai abin da kace ne zai yi, amma abin zai ishe shi wataran. Sai ka ga cewa wataran an waye safiya irin abin da kake masa ya ishe shi, yadda ka san kana mulkarsa ne shi kuma irin wannan baya ƙaunar haka. A cikin soyayya ba wai mulki ba ne, soyayya ba mulki ba ne. A cikin soyayya ana so mutane guda biyu su kasance kowane lokaci suna abubuwan su ne tare, ba wai guda ba ne wanda shine sarki shi kuma guda shine bawa, kwata-kwata ba haka ne ba. Kuskuren da samari da dama suke yi shine idan suna tare da yarinya suna tunanin cewa mallakin su ne, tasu ce, sai abin da suka ce ne za ta yi. Alhali wannan ina gaya muku za a waye safiya inda irin wannan abin zai ishe su. Shi yasa sai ku ga sun fara hangen wani can na daban ba ku ba. A cikin soyayya muna da damar zaɓar ra'ayukan kanmu. Idan ta ce tana son wani bancin kai, ra'ayinta ne, ba za ka iya mata komai ba. Sai abu na biyu shine lura. Idan ka ga cewa ta iya hangen wani can na daban ba kai ba, tabbas akwai wani abu da ta hango ne a tattare da shi wanda ba dole ba ne kai ka iya samun wannan abin. Ka tsaya ka lura, sai ka ga cewa watakila shi ya fi ka tsafta ne, ya fi ka kuɗi ne, ya fi ka kyau ne, ya fi ka ba da kulawa, ya fi ka yin kyaututtuka da dai sauransu dai. A taƙaice akwai wani abu wanda ke tsone mata ido wanda ta gani a tattare da wannan mutum wanda kai baka da shi. Wannan abin ne take gani, shi ya sama ta fara kallon wannan mutum, kai ta fara barin ka a baya. Kina wannan abin shine kamata ka gano, ma'ana abin da yasa take hangen wani ba kai ba. Wani abu ne wannan? Me yasa take hangen wani ba kai ba? Idan ka tsaya ka lura da kyau, tabbas zaka ga cewa akwai wata amsa bayan duk wannan. Abu na uku da zaka yi shine ka bata zaɓi. Amma kafin ka bata zaɓi, ya kamata ka gano abin da yasa ta barka ta fara hangen wani. Ya kamata ka gano abin da yasa ta daina kula ka ta fara kula wani. A da ta kasance tana kula ka, komai na tafiya daidai da kamata. Me yasa yanzu ta daina ta koma ga wani? Ya kamata ka samu wannan. Matukar baka samu wannan ba, kada ka taɓa bata zaɓi na uku da zan faɗa. Zaɓi shine ka zo ka gaya mata cewa wance, shin ni zaki zaɓa ko wancan da kika fara duba yanzu?
Ka bata zaɓin wannan. Na san da cewa abin na da matuƙar wahala sosai, amma ya kamata ka kasance namiji a cikin irin wannan lokuta, ka zo ka same ta. Domin fa lokacin da wai take hangen wani, kai kuma kana nan, na san da cewa abin na yi ma ciwo ne a cikin ranka. Kenan ya kamata ka san inda ka dosa yanzu. Ya kamata ka san da cewa shin da kai ne za ta ci gaba ko kuma da wancan da ta fara hange. Ka zo ka gaya mata. Idan ta ce ma za ta ci gaba ne da kai, sai ta yi ma alƙawarin cewa ba za ta sake kula wani ba, wannan abin yayi. Amma tana ce ma yanzu ita za ta barka ne ta koma da wancan. Malam, ƙale ta kawai, bar ta ta yi tafiyar ta. Ba dai ka gano abin da ya sa ta barka ba, abin da ya sa ta fara hangen wani kai kuma ta barka. Idan ka gano wannan abin, zo ka bata zaɓin cewa ko kai ko wancan, ta zaɓi guda. Tana zaɓin sa kuma ta barka, bar ta ta tafi. Abin da zaka yanzu shine abu na huɗu. Je ka ci gaba cikin komai a cikin rayuwarka, cikin kasuwanci ne, jikinka ne, karatu ne, duk abubuwan da ka sani, musamman ma abin da ya sa ta barka har ta iya komawa ga wani. Wannan abin ya kamata a ce yanzu ka kware sosai a ciki. Je yanzu a san ka a ko'ina, je kai ƙarfi cikin abubuwa da dama na rayuwa, ka bar ta ta tafi ta yi ta rayuwar ta can tare da wani. Idan a da ka kasance baka saka tufafi masu kyau ne, ya kamata yanzu a ce ka fara saka tufafi masu kyau. Idan a da ya kasance kai baka girmama mutane ne, ya kamata a ce yanzu ka fara. Idan ya kasance baka da sana'a mai kyau ne, ya kamata a ce ka samu. Duk abubuwan da baka da su a da, yanzu ka yi iya ƙoƙarin ka ka iya samun waɗannan ababe. Ya kamata yanzu ka nuna mata cewa rayuwarka ta yanzu da rayuwarka ta da ba ɗaya ba ne. Ya kamata ta san da cewa an samu canji da dama a cikin rayuwarka. Yanzu ka san abubuwa da dama waɗanda a da baka sani ba. Yanzu ka ɗau wasu abubuwa waɗanda gaskiya a da baka ɗauke su ba. Ya kamata ta san da duk wannan. Har ma ta tsaya ta fara tunanin cewa wai shin wane ne wanda na sani a da, wanda na rabu da shi na komo da wannan, shine yanzu ya zama haka? Kai, gaskiya yanzu ya haɗu. Ka san me zai faru a wannan lokaci? Za ta iya dawowa a cikin rayuwarka. Abu na biyar da zaka yanzu shine idan ta dawo ka sa ta yi nadama. Kada ka taɓa yarda ka amince da irin wannan matar. Macen da ta barka a da ta koma ga wani don kawai kai ka rasa wani abu, yanzu gashi ka zo ka samu wani abu har ma ka ɗara na wancan, yanzu wai ta komo gare ka. Kada ka taɓa yarda ka kasance da ita, domin tana ganin wani wanda ya fi ka kuma irin wannan abin da kake takama da shi, za ta barka ne ta koma da shi. Irin wannan kalar matar, kada ka taɓa yarda idan ta dawo a cikin rayuwarka wai ka amince da ita. Ka saka ta yin nadama. Ta ya za ka saka ta yin nadama? Shine ta ga cewa yanzu rayuwarka ta canza, ta ga cewa yanzu ka fi samun ci gaba sosai fiye da wanda take tare da shi yanzu, ta ga cewa yanzu rayuwarka ta canza ba kamar da ba, ta ga cewa yanzu abubuwa da dama a cikin rayuwarka sun sauya, ta ga cewa yanzu ka bambanta da da, ka bambanta sosai, rayuwarka ba kamar sauran mazaje take ba. Ya kamata ka nuna mata cewa a da ka kasance namijin da ba ta so, amma yanzu ka zan namijin da ba za ta taɓa iya samu ba. Ya kamata ta ji wannan aranta. Nadama ce kawai maganinta, nadama ce kawai fansar da zaka iya ɗauka akan irin wannan kalar matar. Na san da cewa mazaje da dama na fuskantar irin wannan ƙalubale, amma ina tunanin tare da wannan bidiyo yanzu za ku san yadda za ku iya yi idan irin waɗannan abubuwa suna faruwa a cikin rayuwarku.